Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Uwar Sadiku, kashi na 18. Amina ta sake zara hannu a cikin leda ta fito da wata buta irin ta alaula, amma da baƙin ƙarfe aka yi ta. Ta miƙa mata tana faɗin, kada ki buɗe, don malam ya ce azabar wari gare shi. Shi kuma binnewa zaki a tsakar gidanta. Ya ce idan har kika binne wannan a gidan da take, to ko ya je ba zai iya zama ba, balle a yi wata mu'amala aure. Yana shiga zai fito. Ta janyo leda ta mayar da buta. Ta dubi Amina ta dafa hannunta, ta ce, na gode ƙawata, Allah ya bar zumunci. Kin nuna min ƙauna ƙawata, wallahi baki san yadda na ji daɗi ba. Babu komai, ai yi wa kai ne. Cikin damuwa Zara ta ce, to yanzu inda matsalar take, yadda za a yi na samu wanda zai shiga gidan ya binne min wannan abin. Kin san ni fa ban taɓa shiga ba, dan ba zan iya kayan takaici ba. Suka yi shiru na ɗan lokaci, kowa yana tunanin yadda za a yi. Jama'a kaɗan Amina ta ce, kin ga, tunda shi yana da mukulli, ki faki ido ki ɗauki hotonsa yau da daddare. In ya so sai ki turo min hoton, ni kuma zan sa a samo mai kama da shi a kawo miki zuwa gobe da safe. Jibi da safe sai ki faki idonsa ki zare na wajensa, ki musanya masa don kar ya gane. Tunda tana zuwa aiki, yaron da zai kawo miki zai jira. In ya so da zarar abban ya fita, sai kawai ki bashi ya je ya buɗe gate ɗin gidan, ya shiga ya nemi waje gefe ɗaya ya binne. Yana dawowa tunda wajen ke yake fara zuwa, sai ki sauri ki mayar masa da mukullin. Ta miƙa mata hannu suka tafa. Ƙawata kin san kan tsiya wallahi. Gaskiya ban ma san irin godiyar da zan miki ba. Insha Allahu yana dawowa zan turo miki hoton. Nan da nan suka gama suka yi sallama, Aminan ta kama hanya saboda magariba ta kusa. Tana tafa tana jin daɗin ribar 30,000 ɗin da ta ci. Yanzu kuɗin Zara saura 70,000 kenan a hannunta, kuma su ɗin ma cinye su za ta yi. Yadda Abba yake kula da ita ya sa laulayin yake mata sauƙi. Wani abin har da gangan ma take yi, shi kuma ya ta biye mata. Sai ka ce wanda ba a taɓa yi haihuwa ba. Yana yawan gaya mata yana son ta, shi yasa yake so ta haifa masa yara masu kama da ita kuma masu irin ɗabi'ata. Tun shekarar da ta wuce ta so ta yi masa bikin zagayowar ranar haihuwa, duk da ba kowa za ta gayyato ba, iya su biyu kawai. Sai kuma ya zama wancan shekara ba ta samu dama ba a daidai lokacin. Da haka ta shirya wannan shekara, duk da laulayin na yi mata bazata. Tun saura kwana 2 ranar, ta tanadi duk wasu abubuwa da take buƙata, wanda za ta shirya masa abinci. Ranar ta kama ranar Talata, sannan kuma ba kwananta ba ne. Da haka dai ta shirya ta fice wajen aiki, da niyyar idan ta dawo sai ta zo ta fara shiri. Ba ta yi niyyar riƙe shi ba, da haka ta shirya idan ma abin zai zama damuwa tunda ba kwananta ba ne. To idan ya shigo ya kwasa ya je can gidan Zara ɗin ya ci. Ita dai kawai tana so ta burge shi a rana. Ba ta gane an shiga gidan ba da ta dawo daga aiki, domin yaron da Amina ta tura Zaran, irin yaran nan ne na unguwa da suka saba haura gidajen mutane su yi sata. Yadda suka tsara masa haka yi, kuma kafin ya fito sai da ya tabbatar da ya kawar da duk wata alama da za ta nuna an shiga gidan ko kuma ta sa a yi zargi. Inda ya binne abin kuwa, tsaf ya baje a wajen. Kuma da yake baya ne daga nesa kaɗan da tagar ɗakin mai gidan, babu wanda zai gane. Da haka tana dawowa daga aiki ta faɗa kicin, ta gasa kek ɗinta ɗan ƙarami, da haka kwalliya kawai ta yi masa, ta mayar da shi firij. Ta gasa kaza gashin Larabawa, sannan ta haɗa masa lafiyayyen salad da kunun aya. Ta siyo masa agogo mai matuƙar kyau da turare mai ɗan karen tsada, ta haɗa ta ninke a takarda mai ƙyalli. Ta ajiye masa akan madubi tare da wata ‘yar ƙaramar farar takarda da aka rubuta "Happy birthday my love." Idan ba kwananta ba ne, sai an idar da sallar isha yake shigowa. Idan ya gama hirarsa shine yake komawa can, sai ya dawo mata da Ruƙayya. Da haka tana idar da sallar magariba ta faɗa wanka. Doguwar riga kawai ta sa irin ta zaman gida, sai turarrukan da ta feshe jikinta da su. Duk da ƙamshin da gidan yake, sai da ta kawo turarrukan wuta masu daɗin ƙamshi ta ƙara kunnawa, domin so take ya ji daɗi, kuma ya tafi kwana biyun nan da kewarta. Nan da nan gidan ya ɗauki ƙamshi ga sanyi, kuma da yake da akwai wuta sai abin ya ƙara armashi. Kamar yadda ta yi zato kuwa, ana idar da sallar isha ya shigo gidan. Da sallama ya shigo, kafin ya ƙaraso ciki ta miƙe ta tare shi kamar yadda ta saba. Ta faɗa jikin shi tana faɗin sanda zuwa. Ɗib, walwalar fuskar shi ta ɗauke. Saɓanin da da idan ta rungume shi yake riƙe ta. Sai da ya ɗan cire ta daga jikinsa yana ƙarewa gidan kallo. Ta ɗan matsa gefe tana kallonsa cikin damuwa, Ta ce, "Akwai wata matsala ne, yallaɓai?" Cikin yatsa na fuska yana wage-wage ya ce, "Wani wari nake ji ne, kuma wallahi a cikin gidan nan ne. Ko kin yi amfani da wani abin ne mai wari?" Mamakin ta ya ƙaru, ya wuce ta ya zauna a kujera zaman mutum ɗaya, yayin da ta bi bayansa tana faɗa, "Wari ko dai ƙamshi?" "A'a, wari mai ƙarfi wallahi, don har kaina ya fara ciwo." Ta ƙaraso ta zauna a kusa da shi, tana zama ya miƙe kamar wanda aka tsikara. Ya dube ta ce, "Kuma babu abin da kika shafa a jikinki? Ko na magani?" "Babu." Ya fara ƙarewa gidan kallo yana dafe goshi. Ita dai tana tsaye tana kallonsa tana mamakin da ya fara komawa tsoro. Ya ɗan ƙara matsa daga kusa da ita, ya ce, "Bari na tafi, kaina har ya fara ciwo. Dama zuwa ne miki sai da safe, zan turo miki Ruƙayyan yanzu." Kafin ta amsa ya wuce ta yi fice daga falon, ba tare da ya dubi dining ɗin ba, yayin da ta jera masa abinci har da balon da ta rataye. Ta bi bayansa da kallo tana mamaki. Ta ƙara buɗe ƙofofin hancinta ko za ta ji warin da ya ce yana ji, amma ita ƙamshi kawai take ji, kuma ƙamshin ma mai daɗi. Ta shanshana jikinta, nan ma dai ƙamshi ta ji. Ta dai tabbatar babu wani wari a gidan. To me yake faruwa? Me yasa da can bai ji warin ba sai da ya shigo gidan? Ta kalli abincin da ta ajiye akan dining table. Take kwalla ta cicciko mata ido. Ta sa hannu ta goge. Ta kashe kuɗi, gashi ba daɗi take ji ba, amma ta daure ta haɗa masa abinci don kawai ta burge shi, kuma ya shigo da wannan matsala. Take wani baƙin ciki ya tokare mata ƙirji. Ta dafe ƙirjin tana lahaula. Tana nan zaune ta ji shigowar Ruƙayya. Ya buɗe mata gate ya turo ta shi ya koma. Nan da nan ta yi sauri ta tsige balon ɗin, ta kai kicin ta huda ta sa a shara. Tana fitowa ta sa hannu ta share rubutun da yake kan kek ɗin, sannan ta buɗe Ruƙayya ƙofar falon ta shigo. Da ƙarfin tsiya ta danne damuwarta, ta yanka kaza ta ba Ruƙayya tata, sannan ita ma ta ɗan ci wanda za ta iya ci. Ta haɗa kayan ta saka a firij, tana mamaki da takaici da kuma fatan gobe kada ya shigo da wannan matsala. Yana leƙo da kansa gaban gate ɗin gidan Aisha, ya ji kamar an ɗauki wani gungume man dutse da aka ɗora masa a ƙirji. Nan da nan ya nemi ciwon kan ya rasa, ya kalli gefe da gefe, ya ƙara buɗe ƙofofin hancinsa yana shaƙar iska, amma ya ji babu wani wari. Ya juya ya kalli gate ɗin yana mamaki, ya jinjina kai cikin damuwa sannan ya kama hanyar gidan Zara. To wannan warin da takura da ya ji a gidan Aisha me ya kawo shi? Yana zaton dai warin da ya ji ne ya haifar masa da duk wata sauran damuwa. To amma bai taɓa jin wari irin wannan ba. Abin da ya fi bashi tsoro shine yadda kamar warin yake fitowa daga jikin Aisha. Shi tun da ya auri Aisha, ko warin gumi bai taɓa ji a jikinta ba, tunda ita ɗin gwanin shafa turare ce. To me ta shafa yau ɗin? Ko wani maganin ne? Amma ai lafiya ta ƙalau, sai laulayi wanda shi ma ya yi sauƙi sosai. Haka ya shiga gidan yana ta faman neman dalili a ƙwaƙwalwarsa amma bai samu ba. Sai dai yana fatan Allah ya sa ta yi wanka ta shafa turare kafin gobe, domin gobe ne za ta karɓi kwana. Da yake jiya shinkafa da faduka ta dafa da daddare, ba ta samu ta yi amfani da maganin kwarjinin da aka bata ba. Sai yau ta shirya tuwo miyar kuka, ta sami ‘yar ƙaramar tukunya ta ɗebar masa tashi miyar, ta mayar wuta, ta saka maganin. Ai kuwa tsaf ya ɓace kamar ba a sa wani abu ba. Ta lashi kaɗan a harshenta, ta ji babu abin da ya canza na ɗanɗanon miyar. Cikin murna ta juya a filas, ta kawo ta jera akan dining table. Yana da daga gidan Aisha ya zauna akan tebul ɗin ya cinye tuwonsa tas. Tana gefensa tana masa hira, domin ita ta ce masa yunwa take ji, shi yasa ana magariba ta ci nata tuwon. Luma ta da ba a wajenta yake kwana ba, ya saba shiga gidanta da safe. Tunda asuba yake tunanin yadda zai shiga gidan Aisha, dan yana tsoron shiga yanayin da ya shiga a jiya. Bai ankara ba har 8:30 ta wuce. Ya riga ya san ta tafi aiki, da haka sai kawai ya ci gaba da shirinsa. Sai da ya shirya tsaf ya kama hanyar ofis, sannan ya kirawo ta. Lafiya ƙalau suka gaisa, yadda ya ji walwalata shi ma ya saukar masa da walwala. Ya sanar da ita bai fito da wuri ba, ya zo ya tarar ta fice, da haka sai ya da za su haɗu. Suka yi sallama kowa yana walwala. Ita ma Aishan tsoron da ta kwana da shi na abin da ya faru ya gushe, da haka cikin walwala ta ci gaba da gudanar da aikinta. Kamar yadda ta saba, kafin a idar da sallar magariba ta shirya abincin dare. Ta bi gidan da turare, haka ma jikinta. Kamshi ne kawai yake tashi ko ta ina. Bayan ya yi sallama da Zara ya nufo gidan, gaba ɗaya ma ya manta da abin da ya faru jiya. Sauri kawai yake je ya ganta saboda bai ganta ba da safe. Yana shiga bakin gate ɗin, yanayin ya fara canzawa. A fili ya ce, "Subhanallah." Ya ƙare farfajiyar gidan kallo kamar mai neman wani abu. Ya dai daure ya ƙarasa cikin gidan.
Yana shiga falo kamar a nan warin yake. Ta taso daga inda take zaune da fara'arta ta nufo shi. Sai dai kafin ta ƙaraso inda yake, ta kula da yanayin da fuskarsa ta shiga. Ta ɗan tsaya nesa da shi tana kallonsa. Cikin sanyin murya ta ce, "Sannu da zuwa." Kamar a fusace amsa, "Yauwa. Wai me kike shafawa ne ko kike sawa a gidan nan mai wannan azabar warin?" Ta sunkuya da kai tana ƙoƙarin danne ƙwallarta. Ta ce, "Babu fa abin da na sa. Turaren wuta ne kawai wanda ka saba da shi, kuma kai ma kana yaba daɗinsa." Kai, wannan ba turare ba ne. Gashi kaina har ya fara juyawa. Bari na je daga waje na sha iska, amma dan Allah ki caje gidan nan, ko mushen wani abin nema a ciki ba a sani ba. Kafin ta amsa ya waje. Yana fito ya tsaya a bakin gate yana shakar iska yana mamaki. Wannan wace irin masifa ce? Ita ko Aisha me take sa a cikin gidan nan? Ya kama hanya ya nufi gidan Zara. Taku kaɗan sai kuma ya tsaya. Ya tuna ai daga can ya fito, kuma a nan ya kamata ya kwana. To ya za a yi bar Aisha ita kaɗai? Ya tsaya cak, ya kasa gaba ya kasa baya. Ba zai iya kwana a gidan Aisha ba a halin da ake ciki. To amma idan ya koma gidan Zara me zai ce mata? Har ya fara gajiya da tsayuwar bai samu mafita ba. Da haka ya ja jikinsa a hankali ya nufi gidan Zara, zuciyarsa cike da matsananciyar damuwa. Tana zaune a falon sama tana jiransa, domin yaron malam ya tabbatar mata da in dai an binne wannan abun, to aban Sadiq ba zai sake iya kwana a gidan ba. Tana jiyo motsin buɗe gate ta ƙyalƙyale da dariya saboda jin daɗi. Tana jiyo takunsa a bene ta gyara zama ta saita fuskarta. Da sallama ya shigo. Bayan ta amsa sallama ta ce, "Mantuwa kai ne?" Cikin yanayi na damuwa ce, "Mm, babu abin da na manta. Akwai wata 'yar matsala ne, don haka a nan zan kwana. Amma na kai da ƙayyata taya ta kwana." Ikon Allah, to Allah ya warware. Amin. Ki saka min abinci, idan na ɗan huta zan fito na ci. Bai saurari amsar ta bai shige ɗaki. Ta yi dariya ta ce, "Ka zo hannu." Yanda Aisha ta kwana cikin damuwa da rashin bacci, shi ma haka ya kwana. Doye da Zara ta so ta kwana a ɗakinsa sai haƙura ta yi. Domin ƙiri-ƙiri ya gaya mata ba kwananta ba ne, don haka ta bari sai kwananta. Wannan bai dame ta ba, saboda ko babu komai, ta san yana nan a cikin gidan. Kuma kwanan ma ta san nan da wani ɗan lokaci zai fara bata. Doye da Aisha ta so yin bacci a daren nan gagarar ta yi, har wajen ƙarfe 2 na dare idan ta biyu. A hankali ta tashi ta fice daga ɗakin. Ta koma ɗakin ta yi alwala ta tayar da sallar nafila. Shi ne kawai abin da ta tabbatar za ta iya yi ta samu nutsuwa. Gari na wayewa suka shirya ita da Rukayya suka fice. Wannan rana gaba ɗaya ba ta gan shi ba, sai dai kawai ya yi mata waya da safe sun gaisa. Da dare ya kuwa ko shigowa bai ba, ya turo mata Rukayya. Yau sati 2 kenan rabon da abban Sadiq ya shiga gidan Aisha. Dan tana kasa bacci ta haƙura, yanzu baccinta take. Wasu lokutan tana jinsa zai buɗe gate ya shigo, sai ya kusa shigowa falo sai kuma ya koma da sauri. Dan abin yana bata mamaki har ya fara bata tsoro. Addu'a kawai take tana sadaka. Duk ƙarshen wata da kansa yake kawo mata cefananta har cikin gida. Amma wannan watan da aka yi cefanen, Malam Sule aka ba ya miƙo mata. Ya ajiye mata akan baranda ta kwashe ta shigar da shi ciki. Washe gari kuma ya turo mata da kuɗin cefane ta akaunt ɗinta. Ƙiri-ƙiri yanzu sun koma tsakaninta da shi sai dai waya. Idan suna magana a waya sai ta yi zaton babu wata fitina da za ta hana shi zuwa wajenta. Amma haka za a sake yi, ba zai iya zuwa inda take ba. Ta gaji da zaman gidan saboda komai baya mata daɗi. Idan ta taso daga aiki sai dai kawai ta zauna ta yi ta zara ido tana tunani. Da haka ta yanke shawarar tun da yau Juma'a idan ta tashi daga makaranta za ta wuce gidan Zahida. Tunda ta riga ta sanar da ita ta waya. Sai da suka tashi daga makarantar sannan ta kirawo Zahida ta sanar da ita. Yanda Zahida ta sanar da ita suna gidan Hajiya ita da yaranta. A nan za su wuni. Da haka ita ma sai ta wuce gidan Hajiya kawai. A nan ta tadda Zahida da yaranta, ta gaya wa yaya Zainab, ita ma ta ce bayan masallaci za ta zo. Bayan ta gaida Umma ta ƙarasa kusa da Anti Uwani. Bayan sun gaisa Anti Uwani ta ce, "Shatu, cikin nan da yana baki wahala. Na ga dukin wani ƙara figewa, gashi ko wata 3 bai ƙarasa ba. Dan Allah ki dinga cin abinci. Idan kuma wani abu kike so a dafa miki, ki yi min waya. Ni sai na dafa na rufo kaina na kawo miki har gida." Sai ka zauna nan ana ta hirarraki. Kowa ya kula da ramar da Aisha ta yi, amma gaba ɗaya sun ɗauka cikin da take da shi ne yasa ta yi wannan rama. Don haka babu wanda ya tambayi bahasi. Har bayan la'asar ana ta kaiwa da kawowa, safara sai murna suke yi mama ta zo, ga kuma 'yan wasa. Aisha da Zahida tare suka yi sallar la'asar a ɗakin Anti Uwani. Bayan sun idar da sallah ne Zahida ta miƙe tana naɗe da dumata tana faɗin, "To bari mu zo mu kama hanya kuma, mu da ba mu da mota. Don yau babansu baya gari balle ya zo ya ɗauke mu."
Aisha ta ce, "Don Allah ki bari sai mu sallar magariba, in ya so sai na fita da ku gaba ɗaya. Sai in kai ki har gida sannan in wuce, tunda ma mai gidanki baya nan." Da fara'ata ta ce, "Na bari, kuɗi na sun huta matar Yusufa." Sai ka yi shiru na ɗan lokaci. Zahida ta gama linke da dumar, ta matsa lokacin madubi inda ake ajiye da dumar ta ajiye. Ta jiyo ta zauna a gaban Aisha, wadda har yanzu zaune take akan da duma. Ta dube ta ta ce, "Wai ni ina yayarki ne? Bata saki sabon fim ba ne? Ko har idea ta ƙare?" Aisha ta kauda kai ta ce, "To ina ga dai wannan fim ɗin nata ta hannun 'yan tsibbi ta biyu. Dan yanzu abin da ke faruwa, in na gaya miki zaki ji kamar almara ne." Ta zaro ido. "Ke haba?" A nan ta bata labarin halin da suke ciki. Ta ƙara da yau kusan sati 2 kenan baya shigowa gidana. Ina jinsa zai shigo har ƙofar falo, amma nan da nan zai koma kamar wanda ake razanarwa. Kuma wallahi babu wani wari. Kin dai sanni da turare ko? To bayan yayi maganar ma sai da na yi oda wasu. Amma duk da haka mutumin nan wai wari gidan yake yi, har yana sa masa ciwon kai. Yanzu tsakanina da shi sai dai a waya, amma sati 2 nan ni ban sa sha idona ba. Da mamaki Zahida take kallanta, ta ce, "Wannan ma ai daga jikin san aikin asiri ne. Ke kuma kina zaune baki faɗa ba, balle a nema miki magani. To jira kike ta kashe ki ko me?" To me zan ce Hida? Kin san yanzu idan na gaya Hajiya cewa za ta yi a gaya wa yaya Abubakar. Kuma shi ba lalle yadda cewa asiri ba ne. Cewa zai sai an yi wa Yusuf ɗin magana. Kuma wannan ba zai magance komai ba, tunda kana magana ne da mutumin da yake hayyacinsa. Shi kuwa kina ganin yadda yake birkicen nan? Kin san ba lafiya ba. Eh, da wannan kan dan wannan. To ke me kike yi a kai? Ta kare da kai ta ce, "To, ina dai addu'a kuma ina sadaka. Na san babu abin da ya gagara Allah. Dan ni tsoron ma faɗa nake, kada ni ma in je in kauce hanya. Gara idan wutar take son shiga, ta je ta shiga ita kaɗai." Haka ne, amma gaskiya cikin biyu ayi ɗaya. Ko a gaya wa Hajiya, duk da na san yanzu ana gaya mata za ta tada hankali, har sai jininta ya sake hawa. Ko kuma dole mu gaya yayi Zuwaira, sai a nemi mafita. Ai akwai malaman da za su ba da addu'o'i. Kana yi suna taya ka har a samu lafiyar abin. Gara dai yayi Zuwaira. Duk da dai kin san duk abin da aka gaya mata sai ta gaya wa Hajiya. Amma dai duk da haka gara a gaya mata. Nan suka yanke shawarar za su tafi kafin magariba, in ya so sai su fara biya gidan Zuwaira kafin su wuce gida. Sai wajen ƙarfe 5:30 sannan suka kama hanya. Yaya Zainab ma da ita suka fito, don ita kaɗai ta zo ba tare da yara ba. A hanya Zahida ta sanar da ita abin da yake faruwa, suka haɗu suka yi ta sallallami. A kicin suka sami Yaya Zuwaira tana kwashe tuwo, don haka nan suka zauna a kicin ɗin suka mayar mata da abin da ya kawo su. Sai da ta gama kwashe tuwonta suka dawo falo, sannan ta dubi Aisha ta ce, "Sannu. Yanzu da kika yi shiru haka zaki ta zama tsakaninki da miji sai waya? Wannan ma ai ba sai an faɗa ba, kowa ya san tsafi ne. Akwai malamai sosai wanda muke karatu da su, wasu ma sun karantar da mu a Islamiyya. Insha Allahu gobe Asabar idan naje zan nemi malamai na tambaya." Sai ka yi shiru na ɗan lokaci, jima kaɗan Zuwaira ta ci gaba. Wasu abubuwan kana jin su kamar almara, ashe suna faruwa. Allah ka shirya zukatanmu. Amin, suka amsa gaba ɗaya. Ana kiran magariba suka yi mata sallama suka wuce. Cikin walwala Zara take gudanar da duk al'amuranta, musamman yadda ta gane abban Sadiq baya mata musu. Duk wani abu da ta faɗa ko daidai ne ko ba daidai ba, shi kawai amsa yake. Gaba ɗaya ma ya rage magana da walwala. Sai dai wannan bai dame ta ba, tunda yanzu duk yadda ta tsara haka ake yi. Sadiq ya gama jarabawarsa ta WAEC da NECO, don har ma sun yi kandi. Sai dai bai fasa tara abokai a boys quarters ɗin gidan ba. Duk yadda Jummai ta so ta karkatar da hankalin Zara ta duba abin da Sadiq ne yake aikatawa, ta ƙi ta duba. Sai dai kullum ta tambaye shi, inda kai tsaye zai ce mata ba haka ba ne. Ya riga ya amsa zai saya mata mota, sai dai ya gaya mata ta saurara zuwa nan da sati ɗaya, akwai kuɗin da yake sa ran zai samu. Idan ya samu sai ya saya mata. Ya gama cin abincin darensa yana zaune a falon sama yana kallon tashar Al Jazeera, inda take zaune a kusa da shi tana chatin a waya. Ta ajiye waya ta ɗan matso kusa da shi, ta ce, "Yallaɓai, maganar motar ta tana nan dai ko?" Ya yi murmushin yaƙe, wanda a yanzu ya zamar masa ɗabi'a. Domin murmushin da zai yi baya kaiwa zuciyarsa. Ya ce, "Tana nan mana, na ma biya kuɗin, sai dai kawai ɗan ciko da zan yi musu next week, sai a kawo motar." Ta sake gyara zama cike da tsananin farin ciki, sannan ta ce, "To gaskiya a sallami Malam Sule, don ba na son ya koya min mota. Tunda kai ka ce baka da lokaci, sai a kawo wani direban." Wannan babu matsala. Malam Sule dama direban gwamnati ne ai. Ranar Litinin mai zuwa zai koma ofis. Akwai Alin Kano, sai ya karɓi aikin.
Gaskiya ni dai da ka bari na samo direban, tunda kaga akwai matasa sosai a 'yan uwan abbanmu, don wasunsu ma direbobin motar haya ne. Idan na samu a dangi ai yafi ko? Sai a koya min, kuma ya ci gaba da riƙe aikin Malam Sule. Ya ɗan gatsa na baki ya ce, to babu laifi, ki duba ɗin, in ya so idan an samu sai ya karɓi aikin Malam Sule. A cikin daren ta kira Amina ta ce ta samo mata direba. Ita dai ba komai ta damu da shi ba, kawai tana son wanda zai iya duk abin da ta ce ne ba tare da ya kama mata wata tangarɗa ba. Idan ya gama koya mata tuƙi, sai kuma ya dinga kai mata yara makaranta da motar Malam Sule da za a bashi. Haka ta kwana cikin walwala saboda burinta ya kusan cika. Ita ma za ta mallaki mota, ta dinga fita gari kowa yana kallonta. Lallai fa, asiri gaskiyar me shi. Bana dai uwar Sadiku ta samu nasara. Ko da yake, dama tana kan nasara ko da yaushe, sai dai abin nata baya lasting. To, bara mu ga tsawon wani lokaci wannan zai ɗauka, kuma ya ƙarshen shi zai kasance, sannan wace ɗamara za ta sake yi. Ku dai ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.